Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni na sake buɗe iyakokin ƙasar ta sama da ta ƙasa da jamhuriyar Nijar. A cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar, ya ce shugaban ya buƙaci a buɗe iyakokin nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Sanarwar ta ƙara da cewa shugaba Tinubu ya ɗauki matakin ne sakamakon taron ƙoli na ƙungiyar ECOWAS da aka gudanar a ranar 24 ga watan Fabrairun 2024 da muke ciki a birnin tarayya Abuja, inda shugabannin ƙungiyar suka amince da ɗage takunkumai da aka laftawa jamhuriyar Nijar na karayar tattalin arziki. Ana sa ran ɗage takunkuman zai rage zaman ɗarɗar da batun bunƙasar harkokin kasuwanci da tattalin arziki tsakanin Najeriya da ƙasashen Afirka da ma musamman jamhuriyar ta Nijar. Umarnin da shugaba Bola Tinubu ya bayar ya ƙunshi matakai daban-daban da nufin maido da alaƙar da ke tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar. Daga cikin takunkuman da aka ɗage sun haɗa da buɗe iyakar ƙasar ta sama tsakanin ƙasashen biyu da kuma dawo da zirga-zirgar jirage da sha'anin kasuwanci. Haka kuma Najeriya ta sanar da ɗage takunkuman hana baiwa 'yan jamhuriyar Nijar wutar lantarki. Bugu da ƙari, umarnin na shugaba Bola Tinubu ya ƙunshi ɗage dokar hana zirga-zirga da aka sanya wa jami'an gwamnati da 'yan uwansu daga Nijar. Wannan mataki na nuni da aniyar ci gaba da hulɗar diplomasiya da kuma inganta ta tsakanin Najeriya da kuma ƙungiyar ta ECOWAS. Haka kuma matakin ɗage takunkuman tattalin arzikin da aka kakaba wa jamhuriyar Nijar ya nuna goyon bayan Najeriya ga daidaiton da ake yunkurin samarwa. Hukumar kula da 'yan gudun hijiran Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kashe ɗaya daga cikin ma'aikatanta tare da raunata wasu mutum 22 a lokacin da dakarun Isra'ila suka kai hari cibiyar ta raba tallafin abinci a Rafa da ke zirin Gaza. Shugaban hukumar Philippe Lazzarini ya ce hare-haren kan cibiyar hukumar ya zama saba dokokin ayyukan jin kai na duniya. A wani labarin kuma, ma'aikatar lafiya ta Hamas da ke Gaza ta ce hare-haren dakarun Isra'ila ta sama sun kashe mutum 5. Kawo yanzu dai rundunar sojin Isra'ila ba su ce komai ba game da batun. Yankin Rafa dai na cike da Falasɗinawa da aka kiyasta yawansu ya kai miliyan 1.400 da ke neman mafaka daga hare-haren Isra'ila. Gwamnan jihar Bauchi a arewacin Najeriya Bala Muhammad ya nuna damuwarsa kan matakin da Majalisar Dattawan Najeriya ta ɗauka na dakatar da sanata mai wakiltar Bauchi ta tsakiya a Majalisar Dattawan ƙasar, wato Sanata Abdul Ahmed Ningi, na tsawon watanni 3. A ranar Talata ne dai majalisar ta dakatar da sanatan bayan zarginsa da zubarwa da majalisar kima a wata hira da yi da sashen Hausa na BBC, inda ya zargin cewa majalisar bata gano inda wasu kuɗi har triliyan 3 suka shiga ba a kasafin kuɗin bana. Bayan dakatar da shi ne kuma sanatan ya ajiye mukaminsa na shugaban ƙungiyar sanatoci na arewacin Najeriya. Yayin da yake jawabi a taron majalisar zartarwa na jihar a fadar gwamnati, Bala Muhammad ya ce ya ji takaicin dakatar da sanata Ningi a majalisar dattawa. Gwamna Bala Muhammad, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnoni na jam'iyyar PDP, ya kuma ce tabbas ban san abin da za mu yi ba, amma za mu tattauna da shi don ganin abin da ya kamata mu yi don taimaka masa, saboda yana goyon bayan duk abin da yake yi, kuma wannan shine matsayin gwamnan a cewarsa. Alamu sun nuna cewar tsagaita wuta a watan Ramadana da ake ciki a ƙasar Sudan zai yi wahala bayan da sojojin ƙasar suka sanar da cewa sun sake kwato shalkwatar gidan yada labarai da ke Omdurman. Wani shafin intanet ya rawaito babban hafsan soji Janar Abdul Fattah al-Burhan ya yi alƙawarin fatattakar dakarun RSF daga ko'ina. Ya yi magana ne yayin ziyarar sojoji a birnin wanda yake a tsallaken kogin Maliya daga babban birnin Khartoum. Dakarun RSF sun ƙwace ginin gidan talabijin da rediyo na ƙasa bayan barkewar fada a watan Afrilu shekarar da ta gabata. Sannan kuma har zuwa lokacin da aka ƙwace iko da shi ba su wallafa komai ba a wannan gidan talabijin ko kuma yaɗa shirye-shirye. Amma shafin intanet da ke goyon bayan rundunar ta RSF ya rawaito cewa babban jami'in RSF ya sha alwashin mai da martani mai zafi yayin da ya ce har yanzu babban birnin Khartoum na hannun mayakansu.